In baki ne kai, da hikimar da ta sa Allah ya yi ka baki. In fari ne kai, in dogo ne kai, in mai kaza ne kai, sai irin halittarka ba da hikimar da ba za ka iya gano ta ba da ta sa Allah ya yi ka haka. Haka kowa da ka gani, kowa da ka gani, ƙaraba kawai ka bi shi. To kuma sabida duk wannan abu sabida sai mu tsaya mu ci gashi Allah zai ga me yasa duk aka yi wannan aikin. Allah ya yi wannan aikin, ya ce wani irin littafi ne, ya ce wani kyautata, aka kyautata hukuncinsa, aka bayani abin da yake cinsa fulla fulla, don kada wani ma ya zo ya ce akwai inda bai gane ba. Kuma daga wannan bayani yake daga Allah. Allah wa mai hikima, mai hikima wa masanin komai, ya san dalilin sa ya halitta ka, ya san dalilin sa kaza, ya san dalilin kaza, ya san dalilin sa ya kai kaza, ya san komai da komai, ya komai kuma yana san ciki da bai na kowa. Duk sabida ne Allah ta abudu illa Allah. Duk magana ma'ana kenan. Duk an yi wannan ne don kada ku bauta kowa sai Allah shi kaɗai, don kwaɗaita Allah ga bauta. Duk wani aiki ya yi ne don Allah a kaɗaita shi a bauta. Sai ka zo ka ƙi, to ka sa masa kishiya, kuma sai ya ƙyale ka. Wallahi baka isa ba. Duk wannan aikin ce ga dalilin da yasa ba fa kai kanka ba, fa kai kanka ba. Yanzu da kake ganin ka girma har kana iya sarrafin kanka, kana harkokin kanka, kana samu, ba fa kai kake tafi da kanka ba. Har yanzu dai Allah ne yake tafi da kai. Sai ce dai wani aikin da ka kaɗe tashi ga bauta. Shi ko annabi sai aka ce da shi innani lakum minhu nadhirun mubin. Ko ka ce musu su kuma lalle ni fa gare gami da ku dukkan duniyar nan nadhir minhu dangane da shi lamarin Allah ko lamarin alqur'anin nan, nadhiru ni mai gargaɗi ne. Annabi ce ga yadda Allah ya ce ga gargaɗi wanda fa duk yake yadda fa shine nadhir. Man anzara faqad a'zara. Duk wanda ku gargaɗe ka ice ija maka i maka woni, wallahi uzuri i maka. Duk wani i maka woni wallahi ƙauna ka yake ya baka uzuri ne. To ni Allah ce ka ce da annabi kai mai gargaɗi ne, mai woni ne. Wa bashir, mai albishir ne na samun rabantuwa da alkhairin duniya da lahira ga duk wanda ya imani da shi. Mai gargaɗi mai woni wanda ya yadda, mai albishir ga wanda ya karɓa yadda. Shi ne matsayinka. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ce wa astaghfiru rabbakum, lalle ku riƙa mu neman gafarar ubangiji ku, summa tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Kun gani? Ku lalle ku nemi gafarar ubangijin ku, summa tubu ilayhi, sannan ku tuba gare shi. Ku riƙa tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A Allah subhanahu wa ta'ala ya san halin mu, shi ya halitta mu. Kuma yanzu kowane halin namu yanzu baran yanzu a irin duniya yau a fili iki, kusan kowa abin da yake so kenan ba wanda Allah ya tsare ba. Sai Allah ce in kun yi haka yumatti'ukum mata'an hasana. Ina masu son jin daɗi a samu wadata, ina mai son i kuɗi, da yanzu dai kuɗi shi ne ake ganin shi ne kamar jin daɗi ko, ina mai son a gidaje, a filazoji, kai a Dubai, kai a Abuja, kai a ina, kana da gida a America, kana da gida a Los Angeles, ‘ya'yanka suna karatu duk a waje, duk ina mai son haka. In duk ai Allah abin da yake ce nan dukkan mu ga abin da zai shi ne istighfari, tuba wa Allah. Domin ta yi ku bayi ku nemi gafar Ubangiji, ku tuba gare shi, yumatti'ukum mata'an hasana, sai a ji da ku jin daɗin mai kyau na ma'ana, ba irin yanzu na ruɗu ba, na hauka, na ƙunci daɗin daɗin.
Ina da gida a Dubai, ina da shi a ina, ina da shi a Ingila, ina da shi hotel ɗin sama a gefen harami yake na Makka da Madina. Duk ina da su. Ina da hotel a gefen haramin Makka, ina da hotel a gefen haramin Madina, duk ina da su. Ba magana Abuja ake ba. Filaza sama ta Dubai sai ta baka mamaki, amma yana da kunci a ruɗu yake. Duk inda za shi a duniya zai tafi, amma a ruɗu yake. In dai ba istighfari a tattare da shi ba tuba. Tayi Allah tayi in dai ku tuba wa Ubangiji, kuka istighfari ku tuba ubangijin ku, to Allah zai jiyar da ku jin daɗi ila ajalin musamma. Jin daɗin da kuke dai zuwa ajali da aka yanka shi ne dai zuwa mutuwa. Ba dai kuna son jin daɗi, ai dai yanzu kun san dai kowa ya san cewa zai mutu. To Allah sai ki ga Amurka yadda za a yi a ji daɗin na musamman tunda dai za a mutu. Amma istighfari ya ake yin sa, ma'ana shine mutum ya tuba wa Allah a laifin da yake na kurakurai ƙanana, ya nemi gafara Allah. Tuba kuma shine ya tuba duk wani abu na haram na kaba'ira ya kiyaye, in yayi ya tuba, tuba mai sharaɗa na guda huɗu. Yana tun mai akhdari yana ta faɗa su, an san su. Mutum ya tuba wa irin waɗannan tuba, in dai kai haka Allah ce zai ji yadda kai daɗi, amma daɗin ba na ma'ana wanda aka sani mai ma'anar jin daɗi. Wanda ma haka abubuwa suke, in dai a cikin istighfari da tuba ya ma'ana arziki yake da jin daɗi. Kuma can a wani Allah ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, sai ce me yursil samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. A wani gu Allah ta'ala ce wa ya qawmi astaghfiru rabbakum summa tubu ilai yursil samaa alaikum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Ku tuba Allah, ku istighfari, ku tuba wa Allah, ku daina kaba'ira. In kuma kafirai ne, ku daina shirka. Tuba ma'ana tuba su kenan. In musulmi ne, i daina kaba'ira, kurakuran da yake kuma yawaita istighfari. Allah ce sai mu sauko sake muku sama da ruwa mai yawa, mai yawan zuba. Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, sai mu ƙara muku ƙarfin ku akan ƙarfin. Mu yanzu babu da ƙarfin ma. Allah ce duk da haka da sai a ƙara mana ƙarfi. Saboda haka in dai Allah subhanahu wataala ya sa mutane suka iya duk wannan ayoyi suna cikin ayoyi irin su walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da mutanen duniya ko mutanen garuruwa za su haɗu su yi imani, su bi Allah da annaba, a daina shirka, ana tuba, ana istighfari. Allah ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, sai mu bubbuɗewa mutane ƙofofin sama da ƙasa na arziki. Da abin da ka ɗaga shi kenan. Da yanzu sai mun zama kamar Dubai. Ba walakin kazzabu, ƙaryata ake ba a bi. Ba kan nan bi ma kan yaksibun. Allah ce muku muke kama su da laifuka abin da suke aikatawa. Walau annahum aqamu tawrata wal injila wa ma unzila ilaihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Haka Allah ya ce da za su tsaye da bin abin da ke cin at-taura da injila, alqur'ani kenan, abin da aka sauka musu alqur'ani. Allah ya ce la'akalu alaihim min fawqihim wa min tahti arjulihim, sai mu ciyar da su ta sama da ƙasa, sai mu azurta sama da ƙasa. Amma yanzu arziki da muke gani ya cika duniya, amma ba na ma'ana ba ne, ba na Allah ba ne. Ba zai hana kowace irin talauci a shiga ba, ba zai hana kowane irin ruɗu a shiga ba, zai hana kuma kashe-kashe ba, zai hana gaba ba, zai hana hasada ba, zai hana komai ba, ba zai hana fafutukan neman sai an ƙara ba. Shi ko duk wanda Allah yake nufi aka yi duk zai hana waɗannan abubuwa. Fafutukar sai an ƙara ta ko ƙaƙa. Yanzu in dan ban da fafutukar a irin ƙasashe irin namu da jari hujja, in ban da fafutukar Sai an masu shi sai sun ƙara ta kowane irin hanya, sun ƙara, sun ƙara, sun ƙara, sun ƙara, sun ƙara, sun ƙara, da ba za mu irin wannan wahalar ba. To fafutukarsu ta take jefa ma wannan wahalar. Yana da tiliyoyin kaza, amma ba zai iya sassauta abubuwan da za a saya ba. Zai iya buɗe kamfani ce ma ajiya. In ya buɗe kamfani kulle ce ajiya talaka ya ba su kayan miliyan 1, sai shekara 100 a haka bai ji komai ba, amma ba zai iya ba, sai dai ƙara sa ya ɓoye. Allah ya sa mu gane. Wanda kuma yana nuna fa'idar istighfari. Fa'idar istighfari. In kana istighfari zai yaye maka baƙin ciki, zai yaye maka talauci, zai yaye maka komai kana yawan istighfari. Shi kuma tuba dama wajibi ne kai. Kada ka je ka mutu kana wannan kaba'ira. Da sharuɗan nan nasu guda huɗu. Allah ya sa mu dace. Kun ga Allah ya ce in dai kai haka yumatukum mata'an hasana, zai je da ku jin daɗi mai kyau ila ajalin musamma, har zuwa lokacin da ajalin da Allah ya aka ambata na cewar kowa kuma zai mutu. Allah ya ce wa kullu dhi fadlin fadla, Allah na ba kowanne ma'abocin falala falalarsa. Malami suna ta fasara akan wannan. Allah na ba kowane ma'abocin falala falala falalarsa. Na ga wani malami ya yi wata fasara, ya ce ma'anarsa man amila lillahi azza wa jalla waffaqahu Allah fi ma yastaqbilu ala ta'atihi. Ma'anar Allah zai ba mai daraja darajarsa ko mai alkhairi alkhairinsa. Sai wannan malami da wani fasararsa kaɗai na ɗauko mana, sai ice ma'anarsa duk wanda yake aiki na ɗa'a ga Allah da bin Allah da bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai datar da shi ga ayyukan alkhairi na gaba. In kana yi yanzu, to sai Allah ya kalli yanzunka, ya kalli gabanka. Kaga ba za ka yi mummunan ƙarshe ba kenan, shi ne ma'ana. Isa na ce wannan fasara ta malam tana da abin nan sosai. Ma'ana wa yutu kullu zi fadlin fadala, in yanzu kana abin kirki, to Allah zai baka abin kirki yanzu, zai baka abin kirki nan gaba. Zai tsare imaninka da komai naka yanzu, zai tsare imaninka da komai nan gaba. Lokacin da ka zo mutuwa sai ya san da kai, sai ka cika da imani, shikenan. Wa yutu kullu zi fadlin fadla kenan. Amma baka kyautata ba yanzu, to kar ka sa rai nan gaba za ka ga da kyau. Kana so ka ga nan gaba da kyau, kyautata yanzu. Ku da matasa, kana so ka zama dattijan kirki, kyautata yanzu. Wa yutu kullu zi fadlin fadla. Kun ji abin da ba da ya ce, duk ta shafe ku. Kana so yanzu lalle nan gaba ga kana da buri da yawa, buri ɓangarori da yawa. Duniya ne sai da ɗan ƙarfan jari, kana da wannan buri. Kuma kana so a ce ga ƙarfan jari, ga ƙarfan ilimi, ga ƙarfan ɗa'a ga Allah, to kyautata yanzu. Wa yutu kullu zi fadlin fadla. Allah na kyautatawa bawa da yake zama ma'abocin kyautatawa ne shi yanzu. Allah ya sa mu dace. Domin dama ai haka yake, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Ko ai ba sakamako ne iya mai kyau sai kyautatawa. Kai mai kyau yanzu, ai kai ma ya kamata a kyautata maka. Amma yanzu ka tsaya ba kai mai kyau ba, wallahi ka shirya zaman ganin mara kyau, kuma wallahi sai an maka abu da ake cewa ramuwar gayya. Yanzu kana kan kara ko, wallahi za a yi maka na rodi. Ba ice ba, wallahi za a yi maka na rodi. Za a yi maka na rodi. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce wa in tawallaw, uku duk ma ku juya baya, duk wani bayani cewa daga Allah ke kyauta, an kyautata shi daga Allah, an yi Allah bayani daga, an yi bayaninsa daga Allah mai hikima, mai kaza, mai kaza, saboda kaza, duk dai in kuka istighfari ko tuba za a jadda ku daɗi mai kyau, duk sai ku ki ina wai ta tawallu kuka juya baya. Allah ya ce ga ya musu fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Kuka tattara ku juya baya kai buris da wannan maganar da ake. Allah ya ce ga ya musu, kai annabi ka ce ni fa annabi ina je muku tsoron Wani azabar wani wuni mai girma. Shi ne ranar kiyama. Allah kowa ya kai sai ka raina kanka. In dai kiyama ce, wallahi har annabawa tashin farko suna raina kansu. To kuma wa ke magana ta ko kai? Zaka in ka ƙibi, to ga abin da Allah ya ce a gaya maka. Annabi fa ina tausaya maka fa. Ina fa je maka tsoron bala'in da yake cikin babban wunin nan. Ilallahi marji'ukum.
An karanta.
An karanta?
No.
Ga Allah kuma kaɗai fa makoma ku take. Huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan dukkanin komai. Komai zai iya. Ba abin da yake gagararsa. Ƙara ma kawai ka bi. Tun kana shaida juna, don ba a ce ana shaida juna, kai wa ba a ce ana shaida kai wa kai za a shaida, sai an shaida juna da kai. Tun za a sai da ce kai din tun kana shaida juna, tun kana shaida kanka. Ala innahu.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور.
Ita ma wannan aya ba da su da wata fassarori, amma dai zan iya sabuwar abin da yake ko magana biyu da malamai suka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ala, lallai fa kowa in kasa kunne ya ji, innahum lallai su kafirai ko munafikai ko dai dukan wani makiyin Allah da annabi, ya sununa sudurahum, suna juyar da ƙirjinsu, suna juyar da ƙirjinsu, suna kaucewa kenan, liyastakhafu min, dan su ɓoyewa, dan su ɓuya minhu daga gare shi. Wannan lamirin shiwa ko ba daga darasin karatun ba. Ala innahum lalle su munafikai ko mushrikai yasununa sudurahum, suna juyar da ƙirjinsu, suna kaucewa, su juya, liyastakhfu minhu, dan su ɓuya minhu daga gare shi shiwa shi Ubangiji. Eh, ilallah shi ne daga Allah kenan ko? Haka ne, haka wasu malaman ma suka ce suna yin munafikai suna juyawa duk abin Allah ya faɗa baya, saboda tunaninsu za su ɓuya minhu daga Allah. Sai Allah ya gargaɗe su, sai ya ce ala, tsaya ku ji, hina yastaghshuna thiyabahum, yastaghshuna thiyabahum, lokacin fa da suke lulluɓe tufafinsu za su bawali ko za su kashi ko za su jima'i. Ya alau ma yusirruna wa ma yu'linun, Allah yana sanin abin da suke koyewa da abin da suke bayyanawa. Menene da ya sai Allah ya tsoratar da su, gargaɗe su, ce to Allah ma shi da isan wancan. Balle sai sun ga mutane ko sun ga ana saukar da magana Allah sai su riƙa jujjuya, suna ɓuya, suna gudu. Yana sanin fa lokacin da suka je ko za su yi gaudi sun ɓuya, ko za su je sun sirafa su jima'i sun shiga mayafi sun ɓuya. Yana sanin abin da suke ɓoyewa wa ma yana sanin abin da suke bayyanawa. Innahu alimun zati sudur. Shi lalle Allah fa masanin abin da yake cikin ƙirji ne zukata. Wanda ya san abin da yake zuciya, ballatare abin da kake na ɓoye-ɓoye. Walaqad na'lam walaqad khalaqnal insana ko wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. A ɓoye wa Allah. Wanda haka ai komai mun sani, Allah ya sani. Ba kwanan nan ko ba ta kunu fi sha'ani wa ma tatlu fi qur'ani wa la ta'malu min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wa la fis sama'i wa la asghara min zalika wa la akbara illa fi kitabin.
Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah game da abun a lahira ma sai Allah ya tara, in Allah ya tara halitta mu, ya tara mu gaba ɗaya, sa zai falala qusanna alaihim bi ilm. Yau za mu ba su labari su mutane bi ilm. Za mu gaya kowa abin da yi bi ilmin da cikakken sanin mun san mai suka yi. Da Allah ya tara halitta ta yi falala qusanna alaihim bi ilm wa ma kunna ghaibi. Za mu gaya wa kowa abin da yi da sanin abin da muka yi. Wallahi mu kasance fakakku ba ma gun ba lokacin da kowa yake komai. Wanda haka ballanta yi wala. To wasu na fassara ne ya saka ko minhu. Munafikai ne in sun zo sun wuri ana su riƙa juya, sun ga annabi sai su riƙa kakkaucewa suna buya. Sai Allah ya ce suna jujjuya ƙirjin su ne da ya saka ko minhu dan su buya daga annabi. Shi a wata fassara malama shi minhu din shi annabi. Wasu suka ce minhu din shi Allah. To idan minhu din mun faɗi na Allah a iya abin da za mu iya. Minhu din in shi na annabi ne, to sai Allah ce ala bari tsoratar da su, gaya musu ka ce shi Allah ai shi ne ya saka shi da siyabahu lokacin da suke lulluɓe tufafinsu za su yi bawali ko kashi ko jima'i, ya alama ya sabura ba ilimi. Allah da ya aiko da kuke koyewa, to ai ga matsayinsa, me na koye masa? Innahu alimun bi zati sudur. Lalle Allah masani da abin da ke cikin kira. Allah ya sa mu dace. Duk wannan kaga kowa duk gargaɗin mu ake, duk abin da za ka yi a ko ina kake, ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka yi abun da Allah in ya nuna maka kai kaza a lokaci kaza ba za ka ji kunya ba gobe kiyama. Ma'ana yi abin da Allah da manzo suke so a duk inda kake, ko a ɓoye ko a bayyane, ko duhu ko haske, ko cikin mutane ko kai kaɗai, duk abin da tun da ka san ga yadda Allah yake. Shi yasa ta wani malami ka ɗauka kamar kai kaɗai Allah ya halitta, kai kaɗai ke ƙura ido, kai kaɗai izira ido, ɗauki haka. Saboda kaga in kai haka, idan ka san kuma a haka a lokaci guda saboda al'adantaka kai ba daidai ba, to yanzu ka ji magana istighfari, ba za ka yi istighfari ka tuba. Ko ka ba irin kai ba za ka tuba, ko kuskuren kai ba za ka tuba. Kai kaɗai ɗin ne a cikin mutanen ne, duk yadda kai dai da kai ba daidai ba, ba a rufe maka ƙofar istighfari ba. Yawaita shi. Ai game yadda na gaya mana ne da abin nan, don mu yi mutu istighfari, musamman mu wanda Allah ya jarraba da zama a wannan duniya a yanzu. Yawaita istighfari. Kun ga tun lokacin da aka tafi Ibn Taymiyyah, mutum ya ga tasbihi mai falala, subhanallahi, Allah za ta cika mizani ko ta cika sama da ƙasa da sauransu. Alhamdulillah ma ta cika mizani ko cika sama da ƙasa da sauransu. To ga istighfari shine ibada misali da na gaya mana. Ce idan mutum ya yi wanka fes, ya sha wanka, abin da yake buƙata mai turare, sai mai ƙanshi fesa. To tasbihi in ka san ka kai ka sha wanka imani da zuciyarka da zahirinka, a to ka fi yin tasbihi. Amma idan mutum kayansa sun ciku-ciku, kaga ai ba ya ɗauko turare ya fesa ba. Me yake so? Sai je in wanke su. Sai in wanka in wanke. In wanke su. To shi istighfari wanka ake da wanki. Shi kuma tasbihi fesa turare ne. Kamar yanzu da muke a cikin masai, karewa ba wallahi sai wani Allah ya tsare kawai wallahi. Wallahi karewa a masai muke. Allah ya kare mu. To mu je fa min dabba.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Allah ta'ala ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Babu wata dabba a nan duk halitta kawai. Saboda haka duk kai ba da ni ba duka dabba ce da take dindike a bayan ƙasa, face ɗaukar arzikin ta hannun Allah yake. Da zai dame ka? Tunda ka yarda da Allah, me zai dame ka na dole sai ka dai haram, ka ci haram, tunda ka san arzikin ka yana nan hannun Allah? Me zai dame ka sai ka je ka cuci wani, balle har ka je ka zub da jininsa ko kashe shi ko abin nan? Me zai dame ka zargi wani? Bai sai riƙe maka ko batun da abin Allah yake, da abin da yake hannun Allah ka san ba mai taɓa maka kayanka, ba mai taɓa maka. Ai ta Alhassan Basri, Allah ya ji kansa, sai me sirrin da yasa ka zama wannan babban bawan Allah ne haka? Yace to dai ni tun da na gane arziki na nawa ne, babu mai taɓa min shi, duk abin da Allah ya yanka min nawa ne, babu mai taɓa min shi, shikenan sai hankali na ya kwanta. Yace aiki da na san cewa nawa ne, ni zan yi, ba mai min shi, ni ne zan bi Allah ya bani lada, ni zan saba Allah yi min laifi, kama ni da laifi. To sai na tsaya in na yi ne na yi, in na bari na bari. Aikin da izamo, ya ce tun da na gane mutuwa kuma tana nan, sai na tashi haika ina tanadi. Tun da na gane Allah duk inda yake yana kallo na, sai nake ni kuma ai akwai ina jin kunyar Allah ne, kuma na san ina kallo na in ba daidai ba. Za a ce kana da kunya sosai, kana girman ubanka, kana jin ko abin da ba zai maka wani abu da ba daidai ba. A gabansa sai ka kira ‘yan mata kana zungurarsu. Ai ka tabbata mara kunya. Ta ƙarshe kuwa, ya ce to tun da daga Allah ina kallo na duk inda nake, da nake jin kunya ne ko a ce in zo in tarkare shi ya saba masa, in kalle shi ina saba masa, ba zan haka ba. Da haka ba wata dabba duk wanda yake zaune a face Allah arzikin ta hannun Allah yake. Arziki, ci ko sha ko me ko wannan martaba ko marhala ta mataki na arziki da hannun Allah yake. Kawai ka kwanta da hankalinka. Kai dai ka tashi, kaddara Allah ta sa ba zai maka a kwance ba, ka tashi ka nema inda Allah ya hore maka nan ne sana'a, ka bi ta, riƙe ta da halaliyar cikinta, ka bi ta kawai, ka jira ka ga abin da Allah ya kaddaro maka a cikinsa. Saboda komai fa riga an gama, komai an gama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya kaddara kaddarorin da za su shafi halittu. Inna Allah qaddara maqadira al-khalaiqa qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana wa kana arshuhu 'ala al-ma. Allah ya riga ya kaddara abin da zai shafi ku samu kowa na komai tun kafin na halitta gaba ɗaya. Halitta ma ba ma mutane ba, gaba ɗaya halittu aka ce tun kafin ya halitta sammai da ƙasai da shekaru 50,000 an gama komai. Ibn Abbas ya ce har motsa hannun nan, ni ma nake cewa har motsa hannun nan ina cin abin da aka gama kaddara shi tun kafin halitta da shekaru, kafin halitta sammai da ƙasai da shekaru 50,000 aka kaddara mu haka. 50,000 kafin sama da ƙasa fa a halitta ta. Wai ala mustaqarraha, bayan shi ne da ɗaukar lamunin arzikin kowa, kowace dabba ko kiyashi shi ke ɗaukar lamunin arzikinta. Wai ala mustaqarraha wa mustawda'aha, kuma shi ne isan matabbatar ta halittar da ma'ana shi ya san inda ta tashi na sai inda za ta kwana. Duk kai kawun ta yana sani. Duk kai kawun da halitta take yi Allah yana sane, ya san inda za ta tabbata ko kuma yadda masu ma'ana ya san inda take a tsatso, Ya san kuma inda za ta tabbata. Saboda haka Allah ya san komai. Kuma saboda rahamar Allah sai ɗau alamun arziki, musamman arziki kuma wata rahama ta Allah. Na taɓa gaya mana wannan. Sai duk abin da Allah ya kalli cewa ba za ka iya rayuwa, ba za ka iya rayuwa da shi, ba za ka iya rayuwa sai da shi ba, sai ya sa shi a hannunsa. Amma Allah da ya kalli abin da za ka iya rayuwa zuwa wani lokaci, ko da za ka mutu ne za a kai ɗan wani lokaci, sai isa sababinsa ko hannunka ko hannun wani naka. Ba na da nake nufi? Ɗau iska zai sa da ike ba za ka rayu ba sai da iska, sai bata a hannunsa. Amma ruwan sha za ka iya rayuwa zuwa ɗan lokaci, ko da za ka mutu za ka kai ba dai nan take ba. Kaga shi sa sababin neman sa a hannunka, ba hannun wani gwamnati ko wani makamanci haka ya nemo maka. Amma abin da ya shafi irin su iska, irin su hasken rana, duka sai irin su tafi da dare da rana, duk sai sa su a hannunsa, don ba za ka iya rayuwa ba sai da su. Amma duk abin da za ka iya samun gaf yanzu, kaga da yake za mu iya rayuwa da abin nan, sai sa fetur abin nan. Yanzu da iska an ce an cire mata subsidy. Idan Tinubu ya kyalle ido ya ga cewa za a samu kuɗi da yawa, gwamnati za su samu kuɗi da yawa, ya ce a cire iska subsidy ko a cirewa rana subsidy. Amma fetur da ike za a iya rayuwa ko ba shi, za a iya rayuwa ko da zuwa wani lokaci ne kan a mutu, ya sa a hannunsu. Ya sa sababin sa a hannun wani, sababin buƙatar ka da shi a hannun wani waninka. Allah kenan mai rahama, mai hikima, mai rahama. Da da ya cewa za ka wahala in ya bashi a hannun ɗan uwanka, sai ya riƙe shi a hannunsa. Ku duba yadda fetur ya zame mana, aka sa shi a hannun wasu. Da iska aka yi wa haka, to Allah ya kare. Kullum fi kitabin mubin, kuma dukkan wannan bayani komai da komai yana nan cikin littafi mubinin mai bayani, shine Lauhul Mahfuz. An tsara komai, ana nan rubuce, an kaddara komai a ciki. Allah mun gode maka. Wa huwa allazi khalaqa samawati wal ardh.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce huwa allazi khalaqa samawati wal arda. Shi Allah shine wanda ya halitta sammai da ƙasai fi sittati ayyami, cikin kwana 6. Wa kana arshuhu 'ala al-ma. A lokacin al'arshin sa ya kasance a kan ruwa. An yi bayanin wannan kwanan a cikin farko farkon suratu Yunus, cewar an halitta, yana da iko ya halitta sammai, komai da komai cikin na ba an idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Amma kadar Allah sai isa ta kwana 6, fara Lahadi a gama ranar Asabar. Eh? Na kwana 6 ba. Lahadi zuwa Juma'a ko? Eh, Lahadi zuwa Juma'a. Lahadi zuwa Juma'a. To kaga yana da iko kuma saboda darasan da suke ciki don a koya mana komai fawa ka karkabi abubuwa sannu sannu. Gaggawa tana da matsala. Sannan kuma a wakana arshu ala al-ma'i, al'arshinsa ya kasance a kan ruwa. Shi ma al'arshi halittar Allah ce. A lokacin amma da aka yi halitta sama da ƙasa, an halitta al'arshi kenan, ya nuna ina kan ruwa. Kuma duk wannan abubuwa irin Allah subhanahu wata'ala shi ya san kaifiya yadda abin yake. To duk me yasa aka yi haka? Za Allah yana gaya mana cewa ka san Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana fa wata aya, afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Kuna tsammanin muna halitta, mun halitta ku ne dan wasa? Kai, ku daina wannan tunani. Tsammanin ku ba za ku dawo gare mu ba. Wannan bayanin karkace haka kawai aka yi shi. Kaga yanzu kamar an ce Allah subhanahu wata'ala wanda yake da lamun ya halitta ka, ya ɗau lamunin, ya ɗau nauyin rayuwarka, komai yake maka, har ma ya ji to abin da ya san cewa zaka wahala, ya ce shi zai maka. Ba bai taɓa fasa maka ba. Ya san kai kawanka, ya san ina ka fito, ya san ina ka kwana, ina ka tashi, ina za ka kwana, duk ya sani. Sannan aka ce daga shi halitta sammai da ƙasai cikin gwargwadon kwana 6. Kalli saman nan, kalli ƙasan nan, kalli iya garin, kalli iya gidan kawa kaɗai. Ko iya gidanka aka ce Allah ya yi, ya isa ka bi shi. Kuma ko kai kaɗai aka ce Allah ya halitta, ya isa ka bi shi. Kai kaɗai a ce duk sauran mutane ba na Allah ba ne, kai Allah da ya halitta ka, ka bi shi. Dan ka san me bai maka. Allah da ya halitta inda shi kai kaɗai ya halitta, kai ka san cewar tun da shi yi maka wannan ta goma shi, to shi za ka bi. To sai Allah ya ce liyabluwakum, saboda mai dan i jarraba ku, a kawo ku duniya a jarraba ku, iga ayyukum ahsanu amala, waye ku zai fi kyakkyawan aiki. Yanzu dukkan mun kenan yana nuna cewa wannan karatun duk muna ɗakin jarabawa ne fa, ana rubuta jarabawa. Ashe duk kai kayan da muke yi muna rubuta jarabawa ne, exam ake yi. Allah zai karɓa ya ga waye zai ga wa fi kyakkyawan aiki, wa fi kyawun sakamako mai kyau. Ba ka kaga tun yanzu za ka gane cewa shi a jarabawa kake. A wani malami da ake ce da shi a can cikin suratul Malik, Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah ne wanda ya halitta mutuwa da rayuwa, liyabluwakum, dai jarraba ku iga ayyukum ahsana amala, wa yafi kyakkyawan aiki a cikin ku. Sannan ku lura da nan da can ɗin duk Allah bai ce wa yafi mafi yawan aiki ba, bai ce mafi yawan aiki ba, sai ce me Mafi kyau.
Kyakkyawa.
Na gaba da ya kawo Al-Fudail bin Iyad rahimahullah ya fassara me ma'ana mafi kyan aiki. Yace dinullahi akhlasuhu wa aswabuhu. Wanda ifi tsarki aiki Allah ya kawo mu duniya ne iga wa yafi tsarkan aiki mai cike da ikhlasi, wa yafi daidai da irin Allah. Kila sai aka ce da ice shi wani malami Al-Fudail bin Iyad da ice ai addinin Allah ma'anarsa ahsanu amala, ma'anarsa wanda yafi kowa cikakken ikilasi, yafi kowa dacewa, aka yi tsaya musu. Sai suka ce ya aba Ali, ya baban Ali, ma akhlasuhu wa aswamu, me ma'anar wanda yafi kowa tsarkan aiki, yafi kowa dacewa? Fa qala, sai ya ce innal amala, shi aiki, idza kana khalisan, in ya zamo tsantsa yana cike da ikilasi, wala bai kun sawaba, amma bai zamo yayi daidai ba, lam yuqbal, ba za a karɓa ba.
Aiki an yi ikilasi cif, amma ba daidai aka yi ba, yace ba za a karɓa ba. Sai ce wai za ka da sawaba, in ya zama an yi shi cif daidai wala bai kuma khalisa, amma ba a yi tsantsar ikilasi ba, lam yuqbal, ba za a karɓa ba. Yace hatta ya kula khalisan sawaban, aiki ba za a karɓe shi ba sai ya zamo tsarka sawaban wanda yake daidai. Sai i sake ne fito musu da abin fili, ko i fito mana da abin fili. Yace wal khalisu an yakuna li wajhi Allah, abin da ake nufi da tsarkin nan wanda kai shi dan zatin Allah, dan fuskar Allah, kai ikilasi cike. Ice wa sawabu, abin da ake nufi da daidai ɗin nan, an yakuna mutabi'an fihi ash-shar'u was sunna, wanda ya dace da na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine kadai aiki da Allah zai karɓa. Yasa ya ce ya halitta mutuwa da rayuwa a can da ya kawo juna, ya zuba mu a jarabawa, kowa ina yadda takardarsa da biran sai na rubuta exam ɗinsa, dan Allah ya ga wa zai fi aikinsa zai fi kyakkyawa, ba wanda zai fi abin nan ba. Yanzu ko a jarabawa malamin da san me yake, an san shi adali ne, kuma ya san me yake, kuma ya yi karatu, duk darasi ya maka jarabawa. In ka zo da wanda izo shi, za ka ga wani ɗalibi ya zo ya cika fuska ciki da bai, amma gaba ɗaya ta ba hanyar jarabawa ya yi ba, shirmansa kawai. Amma sai ka ga wani ya yi tsira ɗaya, biyu, uku, shi ke ya ɗau abin nan, kuma sai ka ga ya sami 99. Wancan ku gaba ɗaya cika shafi takarda huɗu ko biyar, amma gaba ɗaya ba a haka. Saboda haka to shi Allah wanda kawai aka yi daidai don shi yadda annabinsa ice, to shi ne aiki, ba ruwansa da yawa. Yanzu ka cika shafuffukan ka duk da takarda da rubutu, malami duk ka ɗaura yi haka zai sa jan biro ya soke, ba yadda zai yi. Saboda haushi ma za ka ba shi, da ya fara karanta ba zai iya karanta wani shirban ba, sai ya ce wallahi haka suke, sai ya soke. To Allah ba to wallahi basarul a'la, Allah subhanahu wataala shi ba abin da yake so aiki ka zama kai dan Allah kuma kai irin da annabi, shi kenan zai zama shi yake so. Ka tsarkake addininka, kankanin aiki ya wadace ka. Shi ba ruwan Allah da yawa. Allah ya sa mu dace. Sai me?
Lokaci.
Sai lokaci ko?
Lokaci.
Eh?
Lokaci.
A na ka kai, bari mu kai ina kaka. Wani a karna ko? An karanta?
Na karanta.
Wani ina karna adkul azaba. Allah ce idan sun ga
Ai malam. Aya ɗayan ma ba kai ta ba, ta farko ba.
Wani in qulta innakum mab'usuna, in kace lalle ku fa innakum mab'usuna, Allah ce ka ga musu in kace da su za a tayar da ku. Ko?
Min ba'dil
Min ba'dil maut, ba mutuwa. La yaqulanna alladhina kafaru, wadanda suka fita sai su ce in hadha illa sihrun mubin. Cewa ma za a tashe mu sihiri ne kawai. Akwai kira'ar Hamza da Kisa'i suna cewa illa sahirun mubin. Wannan mai magana cewa za a tashe ma dan dabo ne, sihiri ne. Allah ce in kace da su za a tashe su bayan sun mutu, kafiran marasa imani za su ce ai wannan maganan ma wani sihiri ne, wani dabo aka kawo mana. A ruwayar Hamza da Kisa'i illa sahirun mubin, ai wannan mai magana ɗan sihiri ne a fili ƙarara cewa wai ma za a tashe wannan hirar. In ba dabo, in ba mai dabo ba, mai hauka ko mai sihiri, wa zai faɗi cewa wai mu mutu za a tashe mu? Kalu ai za mu tuna kuna turaba wa za mu a inna la maqusu aw awa da awwal wa lan akharna an azaba. Allah ya ce in muka jirkita musu kuma azaba, suka ga har abun duk abun da suke yi, duk abun da suke wa Allah, da duk abun da suke wa addini, amma kuma komai na ci gaba. Ana ƙara jin daɗin duniya, ana ƙara holewa, ana ƙara samun kuɗi, ana ƙara samun fawa, ana ƙara samun, har ana ganin kai Allah nan ba kai da shi kuwa. Allah ce in ka suka muka jirkita musu ila ummatin ma'aduda, zuwa ɗan wani lokaci ƙididdigagge, ɗan wata mudda, ɗan wani lokaci, ɗan wani tayin kaɗan. La yaquluna, sai su ce ma ya habisu, to kuma bai tsaye da azaba.
Ma ya habisu. Yace muka irta musu zuwa ɗan wani lokaci, to kafin dan ya ce wai bai riƙe azaba da kashi za ka mana hukunci imani. Kai kun ji fa. Sai Allah ya ce ala, saurara ne, yau mai ya'ti, duk ranar da azaba ta je musu, laysa masarufan anhum, Allah su kasance abin kautawa daga ta kasance abin kautawa daga barin su ba, ba yadda za su yi da ita. Wa haqa bihim ma kana bihi yastahzi'un, abin suke na isgilanci cewar wai yaushe azaba za ta zo ne, sai su ga ya tabbata akan su ya sauka, da za su yi kuma. Sun kasa gane barin su din a jinkinta musu azaba, suna ci gaba da wannan barnar, wani mummunan tanadi ake musu. Wa umli lahum inna kaidi matin, Allah ya ce ina musu jinkiri ne dan mummunan tanadin da na musu yana da tsananin ƙarfi. Wala hasabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma. Allah ya ce abin da yasa muke musu jinkiri, sun kasa ganewa ne dan su ƙara laifi, laifin su yawa, azabu su ta ƙara yawa. Allah ya kare mu. Babu ne fi daɗin bawa illa ya zama mai imani, mai bin Allah, mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin bayanin magabata ko malamai na ƙwarai. Allah mana muwafuka. Abin da muka yi daidai, Allah dan rahamar ka ce mutum mu karɓa mana. Wanda muka yi kuskure, Allah muna roƙon ka dan rahamar ka ka gafarta mana.
Wannan mutum ya ba da yake kuma iyalinsa da iyayensa.
Alhaji Ado Kotu ya ba da naira 5,000. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Yahaya Ibrahim Ibrahim ya turo, Yahaya Ibrahim Ibrahim ya turo da naira 500. Wata baiwar Allah ta wannan ba aure ba miji take ne ba. Ta ba da 2,500, tana neman a wa ‘ya'yanta ko? Ɗanta ba shi da lafiya, tana neman ‘yan uwa su taimaka musu da addu'ar Allah ya ba shi lafiya. Allah ya yaye masa dukkan marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wani bawan Allah ya ba da naira 2,000 shi kuma.
Wannan iyalan shi, iyalin
To wani mai 1,000 ya ce iyalinsa da iyayensa yake fatan a yi musu addu'a Allah ya ji kansu. To Allah ya ji kansu, kuma ba su mutu ba Allah ya ji kansu. Allah ya ji kanmu baki ɗaya. ‘Yan uwa, jimlar kuɗi muna da 411,245. Allah ya sa ka kowa da alkhairi. Muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake mu. Yanzu dai ɗan lokaci kaɗan ya rage. Ya kamata zuwa yanzu a ce duk abin da zai je na taimako a ce zuwa yanzu ya je hannun marayu. Musamman abin da ya shafi tsummo kara. Yanzu fa wani a nan yau ɗinkin ɗansa ɗinkin sallah. Ƙila wani ma har kala biyu. Wajibi ne kula da marayu. In ba ma kula da marayun nan, suka wayi gari suka ga ba mai kula da su a unguwanni, to nan gaba fa an cewa ke ɗaya shi ke ɓata gari. Ka daina ganin kai naka ka musu suna makaranta suna komai ka kai su gun sana'a, saboda haka ba ka jin komai a kansu. Waɗannan 'ya'yan marayun da aka yi biris da su a unguwa aka ƙi kula da su, suka waye gari al'umma ba ta tausayin su. Wallahi in suka tashi waɗannan za su tashi da busasshiyar zuciya, su za su zo su halaka 'ya'yanka. Su za su gallabi 'ya'yanka. Ƙara ma kai dan Allah. Allah taimake ka su shiri su taya shiryar da kawai 'ya'yanka su shiri. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum. Bismillah.